To shi yasa qala lahum nabiyuhum, annabinsu ya ce, wane ne annabin? Shine Annabi Shamuwelu. To shi yasa annabawa, wato kamar Annabi Hanzalatu, annabin Ashabul Rassi, Allah bai kama sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani ba, amma kuma ƙissarsa akwai ta a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Adan wa Samudin wa Ashabur Rassi. Allah ce da Adawa da Samudawa da kuma ma'abota rijiya, wato mutanen Annabi Hanzalatu kenan. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala, yanzu misali kamar Ashabul Kahfi, Allah bai kama sunayensu ƙarara a cikin Alƙur'ani wane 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 ba, amma Allah ya kawo ƙissarsu a cikin Alƙur'ani. Allah yake ba wa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam labari. To shi yasa waɗancan annabawa su ne guda 25 waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya kama sunansu. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ce wa zukur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Wani kuma kamar Annabi Idrisa, Allah ce wa zukur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Haka Allah subhanahu, kamar Annabi Yahaya, Allah ya ce ya Yahaya khuzal kitabi bi quwwa. Kamar Annabi Zakariya, Allah subhanahu wataala ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Kamar Annabi Dawuda, Allah ya ce ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan. Allah ya ce haƙiƙa mun sanya ka ya Dawuda ka zama khalifa a bayan ƙasa. To haka fa Allah subhanahu wataala ya kama sunan waɗannan annabawa irin su Annabi Adam, ya Adam uskun anta wa zawjikal janna wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjikal janna. Haka Allah subhanahu wataala ya dinga kama sunayensu ƙarara a cikin Alƙur'ani, irin su Annabi Isa, zalika Isa banu Maryam, irin su Annabi Uzairu, wa qalatil yahudu Uzairu, ga sunan ya fito, Yahuda suka ce da Uzair ɗan Allah ne, subhanallah. A wani ayar kuma Allah subhanahu wata'ala ce, kai a taƙaice dai Allah subhanahu wata'ala ya kama sunayen annabawa ga sunan ƙarara, amma wasu annabawan Allah bai kama sunansu ba. Saboda me? Saboda gwaninta irin ta Alƙur'ani, malaman tafsiri su za su faɗaɗa da malaman tarihi a shiga a buɗa wannan ƙissar, ai annabuwa ne, sai a cirato ta sai a fitar da ita. Wannan ayar ai annabuwa na Allah yake magana a kansa, irin wa ila Madayana akahum Shu'aiba. Allah subhanahu ta'ala ya ce mutanen Madayana mun aika musu ɗan uwansu shine Annabi Shu'aiba. To haka dai Allah subhanahu ta'ala ya kama sunayensu. To don haka abin da nake so ‘yan uwa su gane su fahimta, ba wai idan Allah subhanahu ta'ala bai kama sunan annabi ƙarara ba a cikin Alƙur'ani hakan yana nufin wancan ba annabi ba ne ba, ko kuma ai babu ƙissarsa. A'a, akwai ƙissarsa. Annabawa kamar yadda na faɗa 24,000 ne Allah subhanahu wata'ala ya aiko su, kuma kowane annabi ai da alƙaryarsa. Akwai annabi guda 313 manzanni. Kowane annabi yana da alƙaryarsa, yana da waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya aika shi zuwa gare su. Akwai sunansa, akwai alƙaryarsa, akwai iyayensa, akwai yadda ya kiransa zuwa ga Allah. Da ya kiransu zuwa ga Allah, yaya al'ummar suka karɓi annabin, yaya suka karɓi saƙon annabin. Wasu annabawan hadisan annabi ne alaihi salatu wasalam ya dinga magana a kansu, kamar Annabi Shamsunu, Annabi Shamunu, aka ce Shamsunu, aka ce Shamunu, shi kuma annabi ne, amma Allah subhanahu wataala bai kama sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani ba. Amma Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya ba wa sahabbai labarinsa, yake cewa akwai wani annabi da ya yi wata 1000 yana yaƙi, wata 1000 yana yaƙi. Idan ka ƙirga Shekara kusan 84 ko da uku da ɗoriya yayi yana yaƙi. Annabi da ya ba su labari, sahabbai sun san falalar wa masu jihadi waɗanda suka mutu a ɗaukaka kalmar Allah, suka ce, ya ma'aikin Allah, ai wannan annabin da mutanensa ba za a taɓa samun irinsu a gurin Allah ba. Sai ga Jibrilu, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, haƙiƙa mun saukar a cikin lailatul qadr. Me Allah ya saukar a lailatul qadr? Shine alqur'ani. Mala'iku suka ɗauko shi daga al'arshin Allah suka kawo shi zuwa Baitul Izzi. Sai Allah subhanahu wataala ya faɗa a ciki abinda nake so in fito da shi a nan. Allah ya ce lailatul qadr khairun min alfi shahar. Allah ya ce lailatul qadr wani dare ne guda ɗaya a shekara, so ɗaya ake riskarsa a watan Ramadana. Shi wannan daren lailatul qadari, Allah ya ce khairun, shi ya fi alkhairi, min alfi shahar, daga wata 1000 da Annabi Shamsuni ya da mutanensa yana yaƙi. Kaga annabi ne yake ba wa sahabbai labari, a hadisi ya fita, amma ga ƙissarsa a cikin Alƙur'ani, amma kuma babu sunansa ƙarara. To shi yasa kamar Ashabul Ukhdud, Allah ya kawo labarinsu a cikin Alƙur'ani, amma sunan sarkin zamaninsu da kuma waɗan babu ƙarara. Amma ga ƙissoshin nan Allah subhanahu ta'ala yana ta bawa manzan Allah labari. Shi yasa Allah ya ce wasu mun baka labari, wasu mu ba mu baka ba. Saboda me muke baka labarin? Dan ka samu nutsuwa a zuciyarka, dan zuciyarka ta samu nutsuwa muke baka labarin su ya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To wannan a taƙaice kenan, bayanan suna da yawa. In an ce za a kawo kowane annabi wanda Allah ya kama sunansa a kawo ƙissarsa, wanda Allah bai kama sunansa ba ga ƙissar a Alƙur'ani a kawo ƙissar, to za mu ja lokaci. Muna ƙissar Annabi Dawuda ne da Ɗaluta. To, ‘yan uwa, bayan Annabi Dawuda ya kashe Jaluta, sai wato Bani Isra'ila sai aka fara yaban Annabi Dawuda. Kai, Dawuda sadauki ne, kai, Dawuda jarumi ne, ai Dawuda akwai hikima, ai Dawuda akwai kaza. Aka dinga yaban Annabi Dawuda. Sarki Ɗaluta sai ya fahimci cewar to yanzu fa yabo ya tarkata gaba ɗaya ya koma kan Dawuda. Sai ya fara tunani, aiko sai ga Annabi Dawuda ya zo izuwa ga Ɗaluta, yake cewa ya Ɗaluta, ka cika alkawarin da ka yi min dangane da auren ‘yarka da ka ce za ka bani da raba mulkinka gida biyu ka bani rabi. To na zo a kan wannan batu ne. Sai Ɗaluta ya ce, to ya Dawuda, zan baka auren ‘yata, amma ba ni sadaki. Sai Annabi Dawuda ya ce, a'a Ɗaluta, ba mai alkawari da kai akan in na kashe Jaluta za ka bani auren ‘yarka akan sadaki ba. Sai Ɗaluta ya ce, to ai kai Dauda, ai kai sadauki ne, jarumi ne, idan kana so tabbas na baka auren ‘yata, to tsakanin Bani Isra'ila da waccan alƙarya akwai wani dutse, a bayan dutsen akwai magauta maƙiyanmu, ka je ka yaƙe su, in ka kawo min kawunan magauta mutum 100, to ni kuma zan ɗauki auren ‘yata in baka. Nan da nan Annabi Dawuda a taƙaice ya himmatu shi kaɗai, ya je ya fafata da waɗancan magauta. Duk wanda Annabi Dawuda ya cire kansa sai ya sa a jaka, sai ya ɗaure, sai da ya cire kan mutum 100, sannan ya ɗebo su gaba ɗaya, ya kasu gaban Ɗaluta ya zube su ga su nan. Ɗaluta ya ce gaskiya ne, tabbas zan baka auren ‘yata. Ai kuwa Ɗaluta ya ɗauki auren ‘yarsa Ya ba wa Annabi Dawuda, sannan ya raba mulkinsa biyu, ya ce, "To ya Dawuda, yanki kaza, shashi kaza, waje kaza, ɓarayi kaza, ɓangare kaza, nahiya kaza, na baka mulkinsu, ni kuma zan riƙe ɓangare kaza, ɓangare kaza, ɓangare kaza, nan ne na mulka." To a taƙaice Annabi Dawuda ya zauna yana a cikin Bani Isra'ila, sai yaban Annabi Dawuda ya ɗaukaka a Bani Isra'ila. To fa sai Ɗaluta sai ya ɗarsu a ransa, to wai yaya za a yi na kashe Dawuda? In na kashe shi sai na mallake abin da ya mallaka baki ɗaya. Ai kuwa ran nan Annabi Dawuda yana zaune, to da ke a wannan lokacin mafi akasari annabawa da masu mulki sukan riƙi wata okaza, sanda kenan, wadda suke misali idan suka tsaya za su dogara ta, sannan sukan kaɗo ganye ga tumakansu, sukan yi buƙatu da yawa da wannan sanda. To, shi Ɗaluta a tasa sandar, a kan sandar akwai wani irin wato ƙarfe wanda ya sa a jikin ainihin wannan sanda. To sai ya zamana cewar Annabi Dawuda yana tsaye, aiko Ɗaluta ya zo ga Annabi Dawuda ya ɗaga wannan sanda, ai ya jefo ta. Annabi Dawuda kawai ya ga sanda ta taho war-war, sai da ta zo dab da Annabi Dawuda. Annabi Dawuda kawai sai ya ɗan goce wannan sanda, sai ta caki a jikin bango, ta caka ta nutsa saboda ƙarfin jifan. Ai Annabi Dawuda sai ya ce, "Ya Ɗaluta, wai shin kana nufin ka kashe ni ne?" Sai Ɗaluta ya ce, "A'a, ya Dawuda, ba nufina in kashe ka ba, a'a, ina so na gwada jarumtarka da kuma zafin namanka." Annabi Dawuda ya ce, "A'a, to idan haka ne, ni ma bara in gwada." Annabi Dawuda ya zaro wannan sanda ya ce, "Ni ma bara na gwada jarumtarka da zafin namanka." Ai Annabi Dawuda ya ɗaga, sai Ɗaluta ya ce, "A'a ya Dawuda, kada ka saka mummuna da mummuna mana. Haba ya Dawuda, ni ba ba haka nake nufi ba." Sai Annabi Dawuda ya ce, "To shikenan, idan ma haka kake nufi, to ai aniyar ka tabi ka." To wanda ta sa bayan Ɗaluta ya fita, ya zauna tsawon zamani yana ta tunanin ta wace hanya, ta wace fuska zai kashe Annabi Dawuda. Ai kwaren nan sai Ɗaluta ya ce, "Kai, a yau, a daren yau, zan je idan Dawuda yana kwance a ɗakinsa yana bacci, ni kuma zan kashe shi." To akwai wani ana ce ma Zul'ainaini. Shi wannan Zul'ainainin wato a gidan Ɗaluta yake, da ya ji labarin Ɗaluta zai kashe Dawuda, aiko sai ɗauko jiki ya zo ya samu ‘yar Ɗaluta, matar Annabi Dawuda, ya ce, "Ya ke matar Dawuda, ‘ya ga Ɗaluta, a daren yau Ɗaluta zai kashe Dawuda mijinki." Sai ta ce, "Ya Zul'ainaini, kai kowa ya baka wannan labari?" Sai ce, "Na taɓa zuwa miki da labari na ƙarya?" Ta ce, "A'a." "Muna wasa da ke irin haka?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To ki jira daren yau ki ga abin da zai faru." Bayan Zul'ainaini ya fita, Annabi Dawuda ya dawo. Aiko matar Annabi Dawuda ta ce, "Ya Dawuda, tabbas a wannan dare mahaifina Ɗaluta zai kashe ka." Sai Annabi Dawuda ya ce, "Ya ke matata, wa ya baki labarin za a kashe ni?" Sai ta ce, "Zul'ainaini ne." Ya ce, "To kina da tabbaci?" Ta ce, "Bai taɓa bani labarin ƙarya ba." Annabi Dawuda ya ce, "Gaskiya ne." Ya ce, "To ina wannan salkar?" Ta ce, "Gata."
Annabi Dawuda ya ce, "Cika ta da giya." Ta cika ta da giya. Da dare yayi, Annabi Dawuda ya ɗora a kan gadonsa da yake kwanciya, ya ɗauki mayafinsa ya rufa, kai ka ce Dawuda ne a kwance. Annabi Dawuda sai ya shiga ƙasan gado. Aiko da dare yayi, Ɗaluta sai ya shigo gidan Dawuda, ya tambayi ‘yarsa matar Dawuda, ya ce, "Ya ke ‘yata, ina Dawuda?" Sai ta ce, "Yana ɗakinsa a kan gadonsa yana bacci." Ya ce, "To bara in shiga in gan shi." Ai kuwa Annabi Dawuda yana ƙasan gado, sai ga Ɗaluta ya shigo. Yana shigowa ya ga kai ka ce Dawuda ne a kwance a kan gado. Ai ya ɗaga takobi, ji kake fas ya luma a cikin wannan salka. Aiko sai giya sha. Ɗaluta da ya ji ƙanshin giya sai ce, "Kai, Allah kai rahama ga Dawuda. Shi yanzu Dawuda giya ya sha, haka ya yi tatil taimar yawa." Bai san salka ya fasa cike da giya ba. Ɗaluta kawai sai ya fita. Annabi Dawuda ya fito daga ƙasan gado. Bayan Annabi Dawuda ya fito, ai gari na wayewa a zaton Ɗaluta ya kashe Dawuda. Yana zaune, aiko sai ga Annabi Dawuda ya fuskanto zuwa ga Ɗaluta. Sai Ɗaluta ya tabbatar cewar jiya da daddare aiko bai kashe Dawuda ba. Annabi Dawuda ya zo ya zauna a gaban Ɗaluta. Ɗaluta ya kalli Dawuda, Dawuda ya kalli Ɗaluta. Shi Ɗaluta ya san abin da ya aikata, shi Annabi Dawuda ya san abin da aka aikata masa. Ana kallon kallo, kai ka san me ya faru, ni na san me ya faru. To da Ɗaluta ya tabbatar bai kashe ainihin Annabi Dawuda ba. Dare yayi, Annabi Dawuda ya tashi ya shigo ɗakin Ɗaluta, ya ɗauki takobi ya samu daidai nan kan ɗin Ɗaluta, kawai sai ya caka ta a kusa da kan Ɗaluta. Ya samu daidai ƙafarsa ya caka wata takobin a ta nan daman Ɗaluta, ya caka takobi a ta nan hagun Ɗaluta, ya caka takobi. Annabi Dawuda kawai sai ya fita ya bar Ɗaluta. Ɗaluta gari na wayewa ya ga takobi a saman kansa, ga wata ƙafarsa, ga wata damarsa ɗaya gunsa, sai ya tabbatar da Annabi Dawuda ya samu damar kashe shi, amma fa bai kashe shi ba. A dare na biyu, Ɗaluta dai yana kwance a ɗakinsa. Annabi Dawuda ya shigo ɗakin Ɗaluta, ya samu ma'aski, abin aski, ya yanko gashin Ɗaluta, ya zuba a ƙwarya, ya yanki wato rigar Ɗaluta, ya zuba a ƙwarya, kawai sai ya ajiye a gefen Ɗaluta. Annabi Dawuda kawai ya fita. Kai, banda annabi, annabi ne, wa zai wannan? Ala gafarta malam, in zo zan kashe ka, Allah ya kiyaye, ban samu dama ba, kai ka samu dama a kaina, yaya kake gani? Shi yasa annabawan Allah ba sa saka sharri da sharri. Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, lokacin da Usuru ya zo, wato ga annabi yana kwance, an zo za a yi yaƙi ne, ga annabi yana kwance, annabi yana kwance ya rataye takobinsa, ba kowa, sabai da an nemi waje an kwakwanta. Usuru ya zo ya zara takobin annabi, ya zaro tasa sai ya taɓa annabi. Annabi ya farka idansa, sai Usuru ya ce, "Ya ɗan Abdullahi, yau wane ne zai hana ni gabar in kashe ka?" Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce, "Wane ne kai?" Sai Usuru ya ce, "Ni ne Usuru." Annabi ya ce, "Au, kai ne Usuru?" Ya ce, "Eh." Annabi sai ya ce, "Allah, Allah ne kadai zai hana ka ka kashe ni." Allah ce, "Ina Jibrilu? Ga Annabi Muhammadu, ga Du'usuru, je ka ɗalla ƙarƙarin ƙirjin Du'usuru." Ai Jibrilu Yana zuwa ya ɗalla haƙarƙarin Du'usuru, ai Du'usuru kawai sai zubar da takubba, sai ya faɗi gaban Annabi, ya kwanta yana shure-shure. Annabi ya ɗauki takobinsa, ya ɗauki ta Du'usuru. Annabi ya ce, to ya Du'usuru, ni kuma yau wa zai hana ni gabarin in kashe ka? Sai Du'usuru ya ce, ya ma'aikin Allah, ya ɗan Abdullahi, kai fa ba ka saka sharri da sharri, ba ka aikata mummuna ga wanda ya nufe ka da mummuna. In ci arzikin alkhairin ka. Annabi ya ce, wallahi ka ci arzikin alkhairi, je ka, ka ci arzikin alkhairi na. Annabi ya sallame shi. To kaga Annabi ya samu dama akan Du'usuru, amma bai aikata mar haka ba. To yanzu ɗan uwa, ka samu dama a kaina, zan kashe ka, Allah ya kuɓutar da kai, Allah ya kiyaye, amma sai kai ka samu dama a kaina, yaya kake ganin wani irin kisa za ka yi min? Ai na tabbata sai ka yi min kisa mafi muni. Amma su annabawan Allah ba sa saka sharri da sharri, in kai musu sharri sai su yi ma alkhairi, saboda su kulle kiranka suke zuwa ga rahamar Allah, so suke ka tsira, aljanna suke kora ka. Haka annabawan Allah suke. To a taƙaice, Annabi Dauda ya ƙyale Ɗaluta, sai Ɗaluta ya farka da gari ya waye, ai kawai sai ya ga an yanki gashinsa, an yanki tufafinsa, gashi an zuba a ƙwarya. Ya ga cewar da Dawuda so yake ya kashe shi, ai kansa zai cire ya sa a ƙwarya ya fitarsa. Ai Ɗaluta sai ya tabbatar, to fa ba zai iya kashe Dawuda ba, amma yana nan a ƙullace a ransa, shi fa lallai duk randa ya haɗu da Dawuda, ai fa sai ya kashe shi. Rannan Ɗaluta ya yi hawa shi kaɗai, ya fita yana ran gadi, yana kewaye Bani Isra'ila. Kawai sai ya ga Annabi Dawuda a wajen gari haka ɗan daji-daji. Sai Ɗaluta ya tabbatar, to a wannan lokaci ne zan kashe Dawuda, na samu dama. Ai kuwa Ɗaluta sai ya tasamma Annabi Dawuda. Annabi Dawuda shi kuma fa idan yana gudu ba a iya cin masa. Ai kuwa Dawuda sai ya falle a guje. Annabi Dawuda yana gudu, Ɗaluta ya hau doki yana binsa a guje. Ai Annabi Dawuda ya ga wani kogon dutse kawai sukub, Annabi Dawuda sai ya shiga. Allah ya ce, ina Ankabutu, ina gizo-gizo, rufe min bakin kogon nan, kai saƙa mai kyau. Ai kwanan da nan sai gizo-gizo ƙas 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 ya fara saƙa, ya saƙe bakin kogon gabaki ɗaya. Ai Ɗaluta yana zuwa ya duba, ya duba, amma ina, bai ga Dawuda ba. Ya ce tabbas da Dawuda ya shiga cikin kogon nan, ai da ya yaya wannan yanar bakin kogon. Ai Ɗaluta kawai sai ya juya, kamar yadda Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam lokacin da zai hijira, shi da Sayyidina Abubakar, ai sun shiga kogon Sauru. Suna shiga, Allah ce, ina Ankabutu gizo-gizo, je ka bakin kogon Sauru, kai min saƙa mai kyau, ka rufe bakin kogon. Ai wannan Ankabutu ya zo ƙas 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 ya saƙa. Allah ya ce, ina wato kuciya, je ki ki ɗora ƙwai a kan wannan ainihin yana. Ai wannan kuciya tana zuwa kawai ta yi ƙwai, kuciya ce guda biyu suka yi ƙwai suna kwanci. Ga wata bishiya ana ce mata Ummu Gilanu ta tsiro a bakin wannan kogon. Da Aba Jahal da Umayyatu ɗan Khalafin da Walid ibn Mugira su suka fito neman sa Annabi alaihi salatu wassalam. Ai suna zuwa bakin wannan kogon, hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi, ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi da ɗayansu zai sunkuya don ya sosa takalminsa, la'absarna, wallahi da ya ganmu.
Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya Abubakar, ma zannuka bi isnaini Allahu salisuhuma? Menene tunaninka ga mutum biyu Allah ne na ukunsu? Allah a Alƙur'ani ya ce mana, iz yaqulu lisahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Iz yaqulu lisahibi, lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake gaya wa ma'abocinsa, abokinsa, sahibinsa, shine sayyidina Abubakar. Mai Annabi ya ce masa? La tahzan, kada ka ji tsoro, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. To kaga malam ya ce ai wannan wato yanar ai ba yana bace ba, sajen Annabi ne alaihi salatu wassalam. Wannan ainihin kwan ba kwai bane ba, farin idon Annabi ne. Ai wannan kuciyar ba kuciya bace ba, nan tashin girar Annabi ne alaihi salatu wassalam, shine ya zama kamar kuciya ta kwanta akan kwai. Ai wannan ummu gilanin bishiya ai ba bishiya bace ba, asuwakin Annabi ne. Annabi ya ce, ya Abajal, gani ƙuru-ƙuru kuna gani na, ina ganin ku, amma ba za ku gane ba. Annabi ya musu tasarifi alayhi salatu wassalam, ya yi musu tashakkali, ya yi musu tasirifi, ya canza gashi amma ba su gane shi ba ne ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ka bar mu da Annabi. To wanda ta sa dai a taƙaice dai yadda Allah ya turo wato gizo-gizo ya yi kuciya, wato ka ya saƙa a bakin kogon Sauri don kariya ga Annabi alaihi salatu wassalam, haka Allah ya aika shi ga Annabi Dawuda don ya ba da kariya ga Annabi Dawuda. To wannan ta sa Ɗaluta da ya nemi ainihin wato Annabi Dawuda bai gani ba, ya dawo dai yana nan da ƙudurin zai kashe Annabi Dawuda. To shi kuma Annabi Dawuda, bayan Ɗaluta ya tafi, Annabi Dawuda ya fito ya hau saman dutse gangara, ya ga wasu masu ibada, masu bautar Allah. Annabi Dawuda kawai zauna a cikinsu, ya ci gaba da ainihin wato ibada tare da su. Ana wannan hali, Annabi Shamwilu Allah subhanahu ta'ala ya yi masa rasuwa, Annabi Shamwilu ya yi wafati, ya koma zuwa ga Allah. To sai ya zama da cewar ambatan Annabi Dawuda ai kawai sai ya ƙara ɗaukaka a Bani Isra'ila. Ai Dawuda kaza, Dawuda kaza. An wato Ɗaluta sai ya ce a kama duk malaman Bani Isra'ila da a kashe su. Nan fa aka dinga bin malaman Bani Isra'ila, ana yanka su, ana kashe su, ana sai da aka kashe su baki ɗaya. Akwai wani ana ce masa Kubbazu. Wannan Kubbazin shine wanda yake dafa wa Ɗaluta abinci. Ya shiga gidan wata mace, ita kuma wannan matar Allah ya sanar da ita ismullahil a'azam. Ai wannan Kubbaz da ya ganta, maimakon ya kashe ta, a'a, sai ya ƙyale ta, bai kashe ta ba, ya ma ba ta kariya ta yadda ba za a zo a samu damar kashe ta ba. To a kwana a tashi, a kwana a tashi, ran nan Ɗaluta sai ya ji a ransa, kai, na yi ɓarna fa, na yi fasadi, na zub da jini, to me ya kamata? In tuba in koma ga Allah, na nemi afuwar Allah da gafarar Allah, ko Allah zai karɓe ni. Ai kuwa Ɗaluta sai ya kira Hubbazu, ya ce, ya Hubbaz, wato na yi nadamar abin da na aikata, yanzu akwai wani malami a Bani Isra'ila wanda za ka kai ni gare shi domin ya bani wata fatawa wacce zan koma zuwa ga Allah? Sai Hubbaz ya ce, a'a ya Ɗaluta, amma dai tsokana ta kake? Ya ce, a'a, da gaske nake. Sai Hubbaz ya tabbatar, to ai Ɗaluta da gaske yake. Sai ya ce, to ya Ɗaluta, yanzu a Bani Isra'ila wani malami ne ya rage wanda baka kashe shi ba? Ai duk ka kashe malaman Bani Isra'ila da za su baka fatawar ka koma ga Allah. Ai nan fa Ɗaluta sai kuka, sai kuka, hankalin Ɗaluta ya tashi, ya rasa inda zai sa kansa.
A kwana a tashi, a kwana a tashi, ai Ɗaluta kawai sai ya tafi makabarta, yana rungumar kabarurrukan malaman nan, yana kuka kwana da kwanaki. Aiko sai wani kabari ya tsage, sai ga wata sauti, wani murya daga cikin wannan kabarin, ya ce, "Haba ya Ɗaluta, muna da rai, muna rayuwa a duniya, muna kai da kawo, haka ka bi mu ka karkashe mu. Yanzu ya Ɗaluta, a duniya baka bar mu mun rayu ba, yanzu ma a kabarurrukanmu ba za ka bar ruyukanmu cikin salama ba? Haba ya Ɗaluta." Ɗaluta jin haka hankalinsa ya tashi, sai kuka. Ɗaluta ya rasa ina zai sa kansa, ya dawo zuwa ga Kubbazu, ya ce, "Ya Kubbas, ka ba ni fatawa, yanzu ina zan sa kaina?" Sai Kubbas ya ce, "To ya Ɗaluta, akwai wata mace guda ɗaya daga cikin matan Bani Isra'ila, Allah ya sanar da ita Ismullahil A'azam, don haka in mu je zuwa gare ta, ba a kashe ta ba, ko za a samu fatawa a gurinta." Annabi Ɗaluta ya ce mu je, kai Ɗaluta kai ya ce mu je zuwa gare ta. Ai kuwa Ɗaluta suka to da shi da Hubbaz, ana zuwa dab da gidanta, sai Hubbaz ya ce, "Ya Ɗaluta, idan matan nan ta ganka, wato za ta ji tsoron ita ma ko za ka kashe ta, ka tsaya daga baya, ni in je zuwa gare ta." Aika Kubbas ya ƙaraso, Ɗaluta yana baya, yana zuwa ya sallama da ita ta fito. Sai Kubbas ya ce, "Ya ke wannan baiwar Allah, wato lokacin da ake kashe malaman Bani Isra'ila, wane ne ya baki kariya?" Ta ce, "Kai ne." Lokacin da ake kaza, wa ya baki mafaka? Ta ce, "Kai ne." Lokaci kaza, wa ya miki kaza? Ta ce, "Kai ne." Ya ce, "To yanzu ina da buƙata zuwa gare ki." Ta ce, "Ya Hubbas, me buƙatar ka?" Sai Hubbas ya ce, "Muna tare da Ɗaluta, yanzu ya yi nadama, yana so ya tuba ya koma ga Allah, shin akwai wata fatawa da za a bashi ya koma ga Allah?" Wannan mata ta ce babu wata fatawa da za a ba wa Ɗaluta ya koma ga Allah, sai dai abu guda ɗaya tak. Annabi Shamuelu ya yi wa fati ya koma ga Allah, mu je kabarinsa mu roƙi Allah, Allah ya tashi Annabi Shamuelu, Annabi Shamuelu ya ba da fatawa ko ya roƙi Allah ya karɓi Ɗaluta. Ayaka e suka zo zuwa ga Ɗaluta da wannan mata da Hubbazu, da Ɗaluta da Hubbazu da wannan mata suka je kabarin Annabi Shamuelu. Suna zuwa suka yi alwala, suka yi nafila raka'a biyu, bayan sun yi sallah suka roƙi Allah, ai sai kabarin Annabi Shamuelu ya buɗe. Bayan ya buɗe, sai ga Shamuelu ya fito da mayafi yana kaɗa ƙasa a kansa. Bayan ya fito ya ce, "Ya Ɗaluta, ya Hubbas, alƙiyama ce ta tashi?" Suka ce, "A'a." Sai Annabi Shamuel ya ce, "Ya Ɗaluta, bayan na yi wa fati, menene ya faru?" Ai Ɗaluta ya ce, "Ya Annabi Shamuelu, duk wata ɓarna da baka tunanin zan aikata, to na aikata ta." A taƙaice ba sai an lissafo irin ɓarnonin da ya ba. Duk abin da baka zaton zan yi, na yi. Yanzu so nake na tuba na koma ga Allah, ko Allah zai karɓe ni. Ya Shamuel, a roƙi Allah. Sai Annabi Shamuel ya ce, "To ya Ɗaluta, kana da ‘'ya'ya?" Ya ce, "Ina da ‘'ya'ya." "'Ya'yanka nawa?" Ya ce, "'Ya'yana 10." Ya ce, "To ka fara zunubanka shine ka fita da ‘'ya'yanka yaƙi a kan idanka, a gabanka, a kashe ‘'ya'yanka. Idan aka kashe ‘'ya'yanka, sannan kai ma ka fita yaƙi a kashe ka. Wannan shine ka fara ka, Allah zai karɓe ka." Annabi Shamuel ya koma kabarinsa ya kwanta, kabari ya haɗe. To Annabi Shamuel bayan ya koma, Ɗaluta ya to yana ta tunanin yanzu yaya za a ya fuskanci ‘'ya'yansa ya gaya musu wannan magana. Ɗaluta kullum kuka, safiya, dare, rana, yammaci, Ɗaluta kuka. Ɗaluta kuka yake ba dare ba rana, ya rame, ya ƙanjame, ya zuge. ‘'Ya'yansa sai suka fahimci to mahaifinmu Ɗaluta yana cikin wani hali. Ai kuwa suka zo suka ce, "Ya baba, me yake damunka?
Ɗaluta ya ba su labari, kunji, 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 duk ya ba su labari. Sai an Ɗaluta ya ce, to yanzu kuna tunanin, kuna ganin ya ‘'ya'yana, a gabanku za a ɗauki mahaifinku a jefa shi a wuta, shin za ku iya jurewa? Suka ce, a'a ya baba. Ɗaluta ya ce, to na aikata kaza, na aikata kaza, na yi kaza, ne kaza, ne kaza. Amma Annabi Shamuel mun je kabarinsa, bayan mun je kabarinsa Allah ya tashe shi. Bayan Allah ya tashe shi ya ce, wato kafara ta shine a fita da ku yaƙi, a kashe ku a gaban idona, sannan ni ma a kashe ni. Suka ce, ya baba, za mu ba da fansar ranmu gare ka. Wannan ta sa Ɗaluta a taƙaice dai aka haɗa yaƙi, aka fita a gaban Ɗaluta aka dinga kashe ‘'ya'yansa ɗaya bayan ɗaya. Da an fita yaƙi a kashe wannan, in an fita yaƙi a kashe wannan, sai da aka kashe ‘'ya'yan Ɗaluta baki ɗaya. Sannan shi ma Ɗaluta ya fita yaƙi, shi ma aka kashe shi. To a taƙaice wannan sai ya zama kafarar Ɗaluta, Allah subhanahu ta'ala ya karɓi kafararsa. To bayan an kashe Ɗaluta, sai Bani Isra'ila suka dawo zuwa ga Annabi Dawuda. Aka ɗauki mulkin Bani Isra'ila baki ɗaya aka danƙa wa Annabi Dawuda. To yanzu Annabi Dawuda wato ya zama sarkin Bani Isra'ila. To a nan za mu kwana, tunda Ɗaluta al'amarinsa ya so ƙarshe. Annabi Shamuel ya yi wafati ya koma ga Allah. Yanzu za mu shiga ƙissar Annabi Dawuda, shi kuma mu ji yaya Annabi Dawuda yake, yaya tarihinsa yake. Allah ya ba shi hikima, Allah ya ba shi daɗin murya, Allah ya ba shi mulki, Allah ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza. In mun shiga za mu ji duk abin da Allah ya ba wa Annabi Dawuda. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Wato abin da na faɗa daidai wannan daga Allah ne, abin da ne kuskure wannan daga gare ni ne. Akwai tuntuɓan harshe, abin da kake so ka faɗa daban, amma zuciyarka abin da ita kuma ta ƙudirce daban, abin da harshenka ya faɗa daban. To tuntuɓan harshe, Allah kai mana afuwa, Allah kai mana rahama, Allah kai mana gafara, bijahi qiblatul kulli Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.